Yanzu mun zo wani zamani wai Allah ya ce akwai kafurai, akwai mumunai. Mun zo wani zamani wanda ma ana so musulmi a hana shi ya ɗauki akwai kafuri. To ni ba kafirin yake bani mamaki ba, musulmin. To mun san cikin musulmai ma akwai mumuni, akwai mai kuma munafuki. Yanda Allah ya kasa mutane, minkum kafirun wa minkum mu'min, akwai kafiri, akwai mumuni. Wannan kafiran nan su ne wanda ba su yarda da Allah ba, ko sun yarda da Allah amma ba su yarda da wani daga cikin annabawan Allah ba. In sun raba ɗaya daga cikin ɗayan annabawan Allah, to wannan kafirai ne. To cikin kafiran nan akwai kafiri zahiri, akwai kafiri baɗini, amma duk kafirai ne. Kuma kowane Allah ya ce mana ga mu'amalar da za mu yi da shi, duk Ƙur'ani ya bayyana. Kafiri baɗini shine wanda ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kun ga ya zama musulmi ko? Amma duk da haka kuma a wani fuska kafiri ne, domin munafiki ne, bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah ba, amma yana tsoron musulmi sai ya zo ya saka rigar musulunci. Wannan za mu mishi mu'amalan musulmi, amma kuma za mu kausasa mishi magana. Allah ya ce wa qulu fi anfusihim qawlan baligha. Kullum munafiki ba a sassafta mishi magana, sai an ba shi maganan da za ta ratsa kanshi, ba a sassafta mishi wurin magana, amma da lisan, da harshe ake yi. Su kuma kafirai wayanda ba su yi ikirarin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba, su ma sun kashi. Na farko su ne ahlul kitab, wanda suka ƙi yarda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake gaya mana lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum albayyina. In bayyana ta zo, shine Qur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba su da wani hujja, sun zama kafirai. Duk wanda bai yarda da annabi ba kafiri ne, ahlul kitab. Sai dai wurin mu'amala Allah ya muna sauƙi mu'amala da su cikin hanyar uslubin kuma jawo su da kwaɗaitar da su da kusantar da su zuwa ga musulunci. Ku ci abincinsu, ku yi auratayya, ku aure matansu, kuma ku auri matanku. Eh? Mace yaushe za ka ɗora diyarka inda za ta je ana za kun san wani abu da su ba sa jin kunyan zagin annabawa, balle Yahudu da ma suke kashe annabawa. Yahudu da suke kashe annabawa ba wai mu muke cewa ba, yana ma cikin littafin su suna kashe annabawa. To wayannan ne zaka ba dan diyarka dan ka zagin manzo Allah alaihi salatu wassalam? Shi yasa aka hana su. Sai kuma akwai zanadiqa, zindiq, akwai dahariya. Su suna tsammani kawai mun zo ne mu ci mu sha mu mutu shikenan, ba wani ba'ath, ba wanda zai tada mu. Dukkan su dunkulansu da munafukan dukkan su kafirai ne, sai dai mu'amala daban-daban. Munafiki ba a fito da takobi a yaƙe shi, sai a bar shi cikin musulmi, yana ƙara yawan musulmi domin ya riga ya karye, ya yi kalmar shahada, ya bi musulmi. Shi yasa wata rana Huzaifa bin Yaman ya ji wani sahabi yana roƙon Allah ya halaka munafukai, domin lokaci daga baya bayan annabi munafukan yawa suka yi. Har shi Huzaifa ke cewa da munafukan da har sun fi alheri akan na zamanin sahabbai, domin na da suna ɓoyewa, na lokacin sahabbai suna me bayyanawa. To yau da Huzaifa zai zo Ba wai suna bayyanawa ba ma, har kuma yanzu mumuni ne ke ɓoyewa. In kana da imani yanzu sai ka ɓoye shi, ko ina kake sai ka ɓoye imaninka, domin su ne kawai sai ka biyan da suke so. Yani kalmat kafir ta zama ma bala'i da musiba. Wai wayansu suna ganin wanda ya ce kafiri, kamar yadda Allah faɗa a Kur'ani da sunna da komai da malamai, yanzu wani nan gaba ma wai wani yana cewa musulmai ne fa, wai a hana faɗan kafiri. To me za a ce? A sai a ce musulmai da wa'anda ba musulmai ba. Wace afsahu min Allah wa rasulihi wal mu'minin, ya fi kowa fasaha. Yadda muka lalace. In ba ka so a kira ka kafiri, ka me? Ka musulunta. Shikenan. Sai wani ya ce, to ai kuma ana kiran ku aboki, ana kiran ku gambari. Ni ɗin nan ci gaba da kira na aboki, ba zan damu ba. Ni ɗin nan ci gaba da kira na gambari, ba zan damu ba. Ni ɗin nan duk wani suna ka ci gaba da kira na da shi, ba zan damu ba, akan abin da Allah ya kira wanda ba su imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kira su kafirai. Wai ni in canja abin da Allah da manzon shi da malamai suka faɗa, in canja wai dan ka kira ni aboki? Ci gaba da kira na abokin mana, aboki ba komai ko? To kamar da ka ce la kafara, wai nan sai mu ce a'a, sai dai wayanda ba musulmai ba, ka ji su. To wayanda kafirai ne suka zo suka yi, wani ya gama ta shi, ba ruwanmu da su. Amma in sun zo suna neman hukunci sai mu yi.